Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. A dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu miji. Dukkan mace bazawara da kike neman mijin aure baki samu ba, ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa ko bazawara da kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike so za ki yi aure amma kuma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina so za ki yi aure amma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Wata budurwar kuma sai ka ga wasu samarin ma kwata-kwata basa zuwa wajenta, maneman basa zuwa wajenta kwata-kwata. Ko kuma wata budurwar sai ka samu samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jinin samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki wani auren, to amma kuma ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Wata bazawarar ma sai ka ga maneman basa zuwa, zaurawan basa zuwa. To ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu miji. Saboda wata budurwa ko bazawara ma sai ka ga tana ta soyayya da manemin da ta ce masa ma ya turo iyayensa, wani idan ya tafi ma shi kenan. To wannan sirrin, in dai mace budurwa aure kike so za ki yi, miji kike nema, to ki wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. In dai mace bazawara aure kike so za ki yi, mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Wannan sirrin sai dai in mace budurwa baki ba, sai dai in mace bazawara baki ba, amma in dai kin yi, to za ki samu miji bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi, ko mace bazawara kina so za ki yi, ko kuma mahaifin yarinya ne za ki yi wa 'yarka, ko mahaifiyar yarinya ne za ki yi wa 'yarki. To da farko za a tanadi farar takarda, za a tanadi tawada, sannan kuma budurwa ko bazawara sai ki tafi jeji. Idan kin je jejin nan sai ki ciro itacen lalle. Idan kika ciro itacen lallen nan yana ɗanye, sai ki zo sai ki feƙe shi. Idan kika feƙe shi, Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki yi shi a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To a nan za ki saka sunan maza ne da yawa haka. Yauwa, sunan maza da yawa za ki saka. Ki saka kamar Ibrahim, Haruna, Hussaini, Jamilu, Ahmad, Muhammad, Sagir, Isiyaka, irin su Isa, Aliyu, Haruna, Fahad misali. Sunannakin maza dai da yawa. To haka mace budurwa za ki, haka bazawara ma za ki. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta zama laya nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare na sai ki tashi sai ki alwala. Idan kin yi alwala sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa zayyana halin nazir da ni Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo mijin aure. To za ki yi wuridin wa zayyana halin nazir ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku sai ki yanka sai ki yi sadaka. In dai kin yi wannan sirrin da muka faɗa, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji.